بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Haɗuwa da ta wuce mun yi magana akan Alƙur'ani mai girma da yanda Annabi alaihi salatu wassalam ya kula da Alƙur'ani, da yanda sahabbai ridwanullahi alaihim suka kula da Alƙur'ani, da yanda suka yi iya ƙoƙarinsu yanda za su tabbatar da ingancin Alƙur'ani ya zo gare mu kamar yadda Annabi sallallahu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya saukar da shi, haka suka yi ƙoƙari. To muka zo zancen cewa al-Mushaful Usmani, wanda sai na Usmanu radiyallahu anhu ya umarci Zaidu dan Sabit radiyallahu anhu ya shugabanci rubutawa, wanda Zaidu dan Sabit radiyallahu anhu shine mutum ɗaya tak wanda yake zaune da Annabi alaihi salatu wassalamu lokacin da ake mudarasa da Jibrilu alaihi salamu a duk Ramadan. Shi ya san nasiki da mansuki da komai na Alƙur'ani, saboda haka shi aka ɗorawa, kuma yana da zuciya wacce take jin tsoron yin kuskure, kada a yi kuskure a ɓata abin da yake daidai. Sannan akwai sani, kuma akwai haƙuri, sannan kuma akwai amana. Wannan siffa huɗu ke da ita. Aka haɗa shi da sauran hafizai na Alƙur'ani, aka zauna aka bi Alƙur'ani na aka rubuta shi, shine wanda yake yanzu. Bayan sun gama rubuta shi, sai da suka kafa shaida cewa wannan ƙur'anin da muka yi Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Aka samu sahabi ɗaya bayan ɗaya wanda ya zauna da Annabi alaihi salatu wassalam, ya sallah bayan Annabi alaihi salatu wassalam, ya ci abinci da Annabi alaihi salam, ya je yaƙi a bayan Annabi alaihi salam, sai da aka samu mutum 12,000 suka yi shaida da wannan Alƙur'anin da muke karantawa yanzu. Shi yasa ake ce almanqulu bit tawaturi. Tawaturinsa ya haura mutum uku ko mutum biyar, mutum 12,000 wanda suka ga Annabi alaihi salam, wanda dukkaninsu adalai ne, suka ba da shaida wannan Ƙur'anin shine wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. To wannan shine inda muka tsaya. To yau za mu ɗora akan maganar tafsiri. Tafsiri kalma ce ta Larabci, tana da ma'ana guda biyu. Ɗaya ma'ana ce a harshen Larabci, dai ko ma'ana ce a istilahi. Abinda ake nufi a shi harshen Larabci ko kuma harka ta ilimi, dukkan kalmomi suna da wato ma'ana guda biyu. Ɗaya shine ta asalin harshen, ta biyu kuma ita ce istilahi, wadda wata jama'a wacce take kan wani fanni za su haɗu su ɗauki wata kalma su ɗora wani fanni, su ce wannan kalmar duk lokacin da aka ji ta kaza muke nufi da ita. To wannan shine ake kira istilahi, shine ittifaqu da'ifatin makhsusatin ala amrin makhsusin. Jama'a keɓantacciya ta haɗu ta yadda da wani abu keɓantacce, ta ce ni haka nake nufi. Wannan shine istilahi. To Larabci shi ma kamar sauran harasa yana da wannan maganar istilahi ɗin. Don haka kafin zuwan Musulunci, Larabci yana da kalmar tafsiri. Masalan kalmar as-salatu wadda yanzu muka yi as-salat, kafin zuwan Musulunci akwai ta, amma abin da Balarabe yake nufi da ita shine addu'a kawai. Da an faɗi sallah a wurin Balarabe kafin zuwan Musulunci, abin da zai fahimta addu'a. To amma da Musulunci izo, sai ya ɗauki wannan kalmar daga addu'a sai ya bata wata ma'ana daban, shine istilahi na Musulunci. In ka ce as-salatu, to sai a ce qurbatun zatu takbiratin wa qira'atin wa ruku'in wa sujudin wa taslimin wa tasbihin wa taslimin, shi ake kira sallah. Wata ibada ce wacce ake kabbara, ake tsayuwa, ake karatu, ake ruku'u, ake sujada, ake tasbihi, ake tahiya, kuma ai sallama. To ta samu wato ma'ana ta istilahi. Kamar kalmar kafiri, kafin zuwa Musulunci idan aka faɗi wannan kalmar, abinda ake nufi da ita manomi wanda yake huɗa. Duk wanda ya san huɗa ya san aka zo huɗa za a yi sheri. Idan aka yi sherin kuma za a zo a yi rufi. Da sherin da rufin kowanne ƙasar ake sarowa, saman ake mayarwa ƙasa, ƙasan ya fito sama. To wannan shine huɗa. To me yin wannan shine kafiru a Larabci. Shi sa Ƙur'ani daga cikin surorinsa yake cewa ka gaisin a ajabal kufara nabatuhu, kamar ruwan sama wanda ma wato tsirran da suka fito ta hanyar ruwan ya ba wa manoma mamaki. Ma'ana kufara a nan gurin manoma. So na ita ce asalin kalmar a Larabci, shine luga. Istilahi kuwa shine abinda kuma Musulunci haɗu da shi, wanda ya ɗauki wa Allah kishiya, ya ƙi ba da gaskiya da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wannan shi ake kira kafiri. Na yi wannan ne don mu gane ma'anar luga da istilahi. Shine to shine kamar wanda wato kamar da a Turance in ka ji an ce luga, ana nufi literal meaning, literal meaning. Amma istilahi shi kuma shine wato shine ba metaphorical ba, technical meaning. Technical meaning shine istilahi, yanda wa'in suka haɗu suka ɗora masa ga abin da suke nufi. To saboda haka kalmar tafsiri a harshen Larabci Ma'anarsa al'idahu, wato bayyanar abu a fili, wata biyin da kuma bayyana shi ya fito tangarangan. Kafin zuwan musulunci, kafin wannan fannin aka ce larabci wannan ake nufi. A tafsiru fil istilahi, amma tafsiri a istilahin malamai na musulunci shine bayanu kalamin lahi almubayyinu li alfazil qur'ani wa mafhumatiha, shine bayanin zancen Allah wanda yake bayyana lafazan alqur'ani da kuma mafahumatiha, me ake nufi da wannan lafazan na alqur'ani. In an faɗi kalmar gata ta fito, to kuma meye ma'anarta? To an ce wannan shine qur'ani. Amma Abu Hayyanan Nahwi al-Andalusi, akwai ƙwararren malami na nahau mutumin Andalus, ana ci da shi Abu Hayyan, shine rubuta littafin tafsirin da ake kiransa Al-Bahrul Muhit. Shi ya ce tafsiri shine ilmun yabhasu ko yabhasu an kaifiyatin nuɗiƙi bi alfazil qur'ani wa madlulatiha wa ahkami hal ifradiyati wa tarkibiyati wa ma'ani hallati tuhmalu alaiha halata tarkibi wa tatimmatu zalika. Shi Abu Hayyanin Nahawi ya ce abinda ake kira tafsiri ilimi ne da ake binciken yaya ake furci da lafazin Alkur'ani. Kaga ma'ana wannan shi a gurinsa, wato tafsiri ya hada da ilimin tajwidi ma, yanda ake furta lafazin Alkur'ani. Sannan wa madlulatuha, yana magana akan dilala, me wannan lafazin yake nufi, in an zo da lafazi kaza me yake nufi. Sannan wa ahkamuha al-ifradiyyati wa tarkibiyya, su alfazul qur'an din hukuncin su al-ifradiyya, lokacin da ka faɗi kalmar ita kaɗai meye ma'anarta. Ma'anar wannan shine ilimin sarfu, dan shi sarfu yana ɗaukan kalma ita kaɗai, i gina ta, i duba ta, i gaya take. Sannan wat tarkibiya, shi kuma ana yana nufin ilimin nahau, dan shi nahau yana nufin tarkibi, jumla in ta taho ya take. To sai ka san wannan wa ma'aniha allati tuhumalu alaiha halatar tarkib, da kuma ma'anarta wadda ake sa mata kuma lokacin da aka hau da ita ta haura guda ɗaya. Wa tatimmatul lizalika, tatimmatul lizalika shine yanda zaka san nasikhu da mansukh, wace aya ce ta shafa wata. To wace a gurin Abu Hayyanan Nahawi wannan shi ake kira wato ilimin tafsiri. To dole in dawo in sake wato in sake ƙarin bayani dai akan alfazul qur'ani wa madlulatuha. Madlulat a ƙa'ida ko da yanzu yana daga cikin ilimin da yake tashi a jami'a, kowane ɗalibi ya zo rubutu zai ce zai magana akan dilala ta kaza ta kaza ta kaza ta kaza. To madlulat, misali Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam da baƙi suka zo, me suka ce? Ƙalu salaman, ƙala salamun ƙaumun munkaruna. To wannan ƙalu salaman sai ka gane me dilalata, sai kuma ce salamun, shi kuma me dilalata sa, wace ce, wanne ne sallamarsa ta fita ɗaya ƙarfi, da wanda ya ce salaman da wanda ya ce salamun. Wanda ya ce salaman, wato ma'ana usallimu salaman, ina maka sallama sallama, ma'anar wannan salaman ya zama mafa'ulun bihi. Amma shi da ice salamun qaumun munkaruna, shi nasa wato nasu babu da, sai lokacin da suka zo gurinsa sannan suka furta, sannan amincin izo. Shi ko sai ce salamun qaumun munkaruna, sai zo da jumla wacce take ismiya, salamun qaumun munkaruna, wato salamun alaikum. Shi nasa sallamar da amincin kafin su zo yana kai, a yanzu Yana kai, bayan sun tafi yana kai. So da ka dilala tasa ta fitar su. To shine ilimin tafsiri, madlulat zai gaya maka. Yace rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi, ba rabbana innaka tajma'un nasa ba. Kalmar jami'un nasi tafi tajma'un nas faɗi da ƙarfi a ƙa'idar larabci. To wannan shine abin da shi Abu Hayyan yake magana. Wannan ahkami hal ifradiyya, hukuncinta tana ɗai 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 ɗai, ka ɗauki kalma ita kaɗai ita kaɗai, wato ya take nufi. Sannan tarkibiya, inda ka haɗa ta. Bari mu ɗauki inda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. In ka ɗauki kalmar ita kaɗai ɗai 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 ɗai, ka ce khatamallahu ala qulubihim, Allah ya yimƙe zuka, ya yimƙe a zukatansu, wa ala absarihim, kuma ya yimƙe a wato kunnuwansu, wato jinsu ya yimƙe. Kaga ala qulubihim, sai ka ɗauki ala qulubi, kalma in ka ɗauke ta ita kaɗai sai a ce maka jarun wa majrur, ala harfu jarrin qulubi majrurin bi ala, sannan qulubu mudafun, sannan hum mudafun ilaihi. Sannan ka sake ɗaukar wa ala sam'ihim, waw ɗin wawul adafu ne, sannan ala sam'ihim shi ma ala harfu jarrin sam'i majrurin bi ala, sannan sam'u mudafun hum mudafun ilaihi. Sun ka ɗauki wa ala absarihim, zaka iya cewa ala harfu jarrin, sannan absarin majrurin bi ala, sannan wa huwa mudafun wa hum mudafun ilaihi. Kaga ifradiyya kenan. Amma ka ɗauke ta tarkibiya, ka ɗauko ta a jere, to in ka zo wa ala sam'ihim, waw ɗin na adafi ne, na sarƙa magana da magana ne. Saboda haka khatamu yimƙewa ta shafi zuciya da kunne, amma sam'u shi basaru ban da shi. Saboda haka ce wa ala absarihim gishawa, waw ɗin wawul isti'nafu ne ba wawul adafi ba ne. Isti'nafi sabuwar kalma ce ba waccan bace. Saboda haka khatamu yimƙiya ta tsaya akan zuciya da kuma kunne, amma banda ido. Shi ido wa ala absarihim gishawa, shi ido an sakar masa labule, an kare shi, shi ba yimƙe shi ake ba, abu aka sakar masa. Saboda haka in ka ce wawul adafi ala absarihim jarun wa majrurun, sai ka ce khabarun muqaddamun, labari ne da ya gabata. Gishawatun shine mubtada muakhar, sagal ibtida'a bihi, wato taqdimul mubtada, taqdimul khabar ala al mubtada shine sagal ibtida'a bin nakira, nakira ce gishawa. Su kuma larabawa kamar yadda Ibn Malik yake faɗa, la yajuzul ibtida bin nakira hatta tafirka inda zaidin namira. Ba a fara wato mubtada da nakira sai ta ba da wata fa'ida. Fara gabatar da khabar ala absarihim gishawa, shi yasa aka ce ala absarihim, shi yasa aka sami gishawatun shine khabar. To shine wato jera ta a tarkibiya. Shi ma me ake nufi da wannan? Kaga sai ka haɗa su a cikin jimlar gaba ɗaya sannan ma'anar za ta fito. To wannan shine abin da yake kira wato ahkamu hal ifradiyati wa tarkibiyya. Sannan wa ma'ani hallati tuhmalu alaiha halatat tarkib, shine ma'anar da ake ɗora mata halin tarkibi, ta ce wadda na faɗa cewa gishawa a ido. To sannan shi Qur'ani ko irabin kai ba daidai ba, in kai gaba wata ayar sai ta ce maka bai kai daidai ba, in kuma kai daidai sai ta tabbatar. In ka duba wata ayar ta ce wa khatama ala qalbihi wa sam'ihi wa ja'ala ala basirihi gishawa, kaga ya fassara wannan li'irabin da na yi shine. To wata timmatul lizalika da ko tatimma shine ilmun nasikh wal mansukh. Wannan ayar ta shafa wannan. Shi kuma nasikh da mansukh baya zuwa a cikin khabar. Khabar shine ka ce ka ba da labarin kalmar da in ta fita, in aka je aka tarar haka take, kalmar ta zama gaskiya.
In aka tarar ba haka take ba, kalmar ta zama kishiyar gaskiya. Duk zancen da yake ɗaukan wannan shi ake kira khabaru. In na ce Ibrahimu yana Kano yau, da aka bincika sai aka ta Ibrahimu yana Kano, wannan kalmar ta zama gaskiya. Amma da aka bincika sai aka ta Ibrahimu baya Kano, yana Kaduna ko Abuja ko Saudiya ko Amerika ko ina, baya nan, to wannan kalmar ta zama ba gaskiya ba. To wannan shine khabar. Dan haka nasihi da nasku na Qur'ani baya shiga wannan. Ubangiji ya ce akwai kaza, kuma daga baya ce babu, wannan khabar ne, ba a yin haka, ba zai yiwu ba kalma ta Allah ta zama da irin wannan. Duk wanda ya ce wane yana nan, kuma da aka jima ya ce wane baya nan, wa lokaci ɗaya ya zama kwan gaba kwan baya yake. To amma wanda ake nasu sai insha'i. Kalmar insha ita ce wata ba ta ɗaukan ƙarya ko gaskiya. In kai tambaya ya ce ina Zaidu, wannan kalma ba wanda zai ce ka faɗi ƙarya ko ka faɗi gaskiya, don sunanta tambaya. Sannan in kai buri ka ce ina ma ni mai ilimi ne, wannan buri ne, ba wanda zai ce gaskiya ce ko ƙarya. In ka ba da umarni ka ce na tashi, to ba zancen ƙarya ko gaskiya. In ka ba da umarnin zauna, ba zancen ƙarya ko gaskiya. Ko kai ba da hani ka ce kar kai kaza, to ka hana shi, shi ma ba zancen ƙarya ko gaskiya. To wannan a shi nasu yake zuwa. In ka ga shafiya a Alƙur'ani, to sai a irin wannan. In an ba da umarni a yi wani abu, Ubangiji kuma ya yi al'umma sassauci sai ce ya janye. Kamar in yakun minkum 20 sabiruna ya galibu mi'ataini. In akwai mutum 20 masu haƙuri a fagen daga ta yaƙi, za su irin ja mutum 200. Kaga kowane mutum ɗaya yana fafata da kamar kusan mutum 20 kenan. Amma sai Ubangiji ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'ufan. Kaga yayi naskun wannan. In yakun minkum mi'atun sabiratun ya galibu mi'ataini. Kaga an zabki 18, an mai da ƙwaya biyu kawai aka tsaya akai. To a kansa ake nasu, ba a nasu a cikin khabar sai a cikin insha. To wannan a wajen Abu Hayyanin Nahawi shi ake kira ilimin tafsiri. To sai Zarkashi shi kuma ya ce abinda ake nufi da ilimin tafsiri shine ilimin yufahamu bihi kitabullahi munazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ilimin da ake fahimtar littafin da aka saukarwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa bayanu ma'anihi, da bayanin ma'anonin alƙur'anin, wastikhraju ahkamihi, da kuma fitar da hukunce-hukuncensa shi alƙur'ani, hukunce-hukunce da suke cikinsa kai ta fitarwa, abu kaza hukuncinsa kaza, abu kaza hukuncinsa kaza. To yanda ake fidda wannan, wa hikamihi, da kuma hikimomin da suke cikin alƙur'anin, ya za a yi a fidda su, in an zo da kaza me ake nufi, in an zo da kaza me ake nufi. Misali kamar hikam, kamar Suratul Kahfi, kissa huɗu ta zo da ita. Ta farko ta yi magana kan matasa wanda suka zaɓi Allah, suka bar danginsu da komai, suka koma kogon dutse suka zauna, Allah ya tsora musu bacci. To me hikimomi a ciki wadda ake so a fitar? Aƙalla a ce ana so a fitar da ƙarfin ilimi, domin a lokacin hujja suka bayar Allah ɗaya ne, ba su ja rigima da hukuma ko na abu, suka ce duk wanda yake son mu bi shi sai ya kafa mana hujjar da hankali zai karɓa mai ma'ana cewa Allah yana da kishiya. Aka kasa, suka tafi. To wannan an ɗora al'ummar musulmi ilamul qiyamati, duk abin da za su yi su tsaya kan hujja, hikam. Sannan na biyu ta yi magana akan wato mutane guda biyu abokai, ɗaya mai dukiya, ɗaya kuma talaka. Wannan mai dukiya shi sai ya zama yana taƙama da dukiyar tasa, yana da gona. Wa darib lahum masalan rajulain ko ja'alna li ahadihima jannatayn, yana da gonaki guda biyu, komai ya ji, yana taƙama da gonar. Shi kuma wancan yana taƙama da imani. To anan sai musaya ta harshe ta zo, shine hiwar. Shi wanda yake mai imani Sai yake cewa da shi, laula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ina ma da ka shiga gonar ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, babu ƙarfi ba dabara sai abin da Allah ya so, ni'ima ce ta Allah. To daman ya ja hankalinsa, ya ce da shi, aka farta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula. Zaka kafirce wanda ya halicce ka daga turbaya, sannan ya kwaɓa ka a mazaunin ɗigon mani, sannan kuma ya ƙera ka, ya gina ka ɗa namiji. Kaga hiwar ne ta hanyar tauhidi, yanda za a cusa mutum sanin Allah subhanahu wa ta'ala da yanda ake buga da shi. Shi kuma da ya tashi sai ya buƙatun ƙasa saboda dukiya, sai yake cewa shi ya san ma a zunnu an tabi da hazihi abadan, ba na jin wannan dukiya saboda yawanta za ta ƙare har abada. Sannan wa ma a zunnu sa'ata ƙa'ima, ba ma na jin za a tashi alƙiyama. Sai ce kai in an tashi ƙiyama ma wala in rujitu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, da sai ni yanda nake a nan haka a can ma zan zama. To shi kuma ya ce masa, laula iz dakalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada fa asara bi an yutiyani khairan min jannatika wa yursil alaiha husbana min as-sama fatusbiha sa'idan zalaqa aw yusbiha ma'uha gauran falan tastati lahu talaba. To abin mai da biyo baya Allah ce uhida bi sumrihi. Nan ma na nuna mana ka kiyayi na Allah. In ya faɗa maka kalma sai ta faɗa maka. Yana faɗa ko Allah ce sai aka kafi da gona, sai gashi asuba ya kallibu kafaihi yana haka, ina shiga uku yanzu kamar sai ni ko ba taɓa yin ta ba. To akwai shi ma magana ce ta ilimi da hujja. Sannan sai aka kawo Annabi Musa alaihi salam da bawan Allah na gari Khidir sun yi tafiya. Ana cikin tafiya jirgin ruwa lafiyayye kawai sai fasa tsakiyarsa. Ya za ka fasa? Ce da ce ka tambaye ni. Aka yi gaba, sami yaro ya fyaɗa shi jikin bishiya ya kashe shi. Ya za ka haka? Sai ce kaka tambaye ni. Aka yi gaba da ije shikenan sai ya samu katanga za ta faɗi, gari sun ƙi saukar su, kawai sai gyara ta. Ya ce ganin suka yi mana wulakanci za ka yi wa haka? Sai ce ba na ce maka kakka tambaye ni ba. Daga nan aka dawo shikenan aka yi masa fassara, yana gaya masa kaza shine kaza, kaza shine kaza, ga abin da yasa ne kaza, ga abin da yasa ne kaza. Wannan jirgi na fasa shi saboda yaƙi da za a yi, basaraken zai karɓe jiragen. To shi kuma nan shi ma dai ilimi ake so a nuna mana cewa akwai ilimai da Ubangiji yake hore wa mutane, wanda za ka ga ilimin da ka sani na zahiri wannan ilimin da suke da shi ba shi ba ne. In kuma ka tafi za ka yi fassara da iliminka na zahiri, to sai ka yi karo da su kuma su suka fi ka gaskiya. Kuma ba alƙalin duniya da zai karɓi wannan hujjar da annabi Khidir ibada. To don haka sai ka auna akwai abubuwa na musulunci na sanin Allah wanda ba zai su fito fili irin haka ba, amma wanda suka san su sun san Allah. Sai na huɗu, isal Zulƙarnaini, shi kuma ya tafiya, shi kuma ilimin administration yadda ake tafi da gwamnati Ubangiji ya zuba su a ciki. To wannan shine hikamihi, ka fitar da me ake nufi da wa'annan filla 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 filla. To ya ce na cikin ilimin tafsiri. To sannan wa'ansu malaman su ko sun ce tafsiri shine ilimin yubhasu fihi an ahwalil qur'anil majid min haisu dalalatuhu ala muradillahi ta'ala bi qadari daqatil bashariya. Ilimi ne da ake bincike a cikinsa akan halayen alqur'ani mai girma ta fuskar dalalatuhu, wato nuninsa da ma'anarsa wacce za a tsaida ita akan manufar Allah subhanahu wata'ala bi qadari daqatil bashariya, gwargwadon yadda dan adam zai iya karɓa. Dan adam ba zai iya karɓar zancen Allah haka yadda yake ba, amma gwargwadon yadda zai iya fahimta za a nusar da shi. Shine ake kira ilmin tafsiri, wato dalalatu ala muradillahi ta'ala, wanda zaka gane manufar Allah a cikin abin. Shi ma Ina ga dole sai ɗan yi ɗan ƙarin bayani akan dilalatu ala muradillahi ta'ala. Shi dilalatu ala muradillahi ta'ala shine a tsaida zance akan me Allah yake nufi, me yake nufi da kaza a wannan. To misalin da zan bayar, akwai fefa da na gabatar a jami'a wadda take magana akan wato ƙur'ani da yanda ake gano lafazi a tsaida shi akan manufar Allah ba tare da ya wani guri ba. To misalin da zan ba mu a nan shine al'adadu, ƙididdiga, ƙididdiga wato lafazi na ƙididdiga su ake kira al'adad. Ka ce wahid, isnan, salasa, arba, hamsa, sita, tisa, saba, samaniya, saba'a, samaniya, tisa, ashara. Kaga lissafi kina al'adad. To wa'annan su ake kira al'adadul usuliya, su ne ƙididdiga ta asali. To kuma ana iya birkita ta a mai da sama ƙasa, su ake kira al'adadul ma'adula, wadda aka canja ta aka birkita ta. Kamar misali in nace ɗaya, idan ina so na yi wa wanda ba bahaushe ba wato ɗan rufa masa sai ce yaɗa. Bahaushe ya san kamar ɗan zaurance na ce yaɗa, na ce yibu, ya san ce ku'u, ɗuhu, yarbi, ya san abin da nake so. Ana canja lafazi irin haka. To shine al'adadul ma'adula. To idan a ƙa'idar larabci idan ka zo da ƙididdiga ta asali, in ka ce isnani, to za ka iya cewa kuma a haɗa ta da kaza sai ta ba da kaza, arba, hamsa, sitta. Ubangiji da ya tashi a aikin haji subhanahu wata'ala sai ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wanda da ya tamattu'i ya yi umra a cikin kwanukan haji kuma yana zaune a Maka bai fita ba, sannan ya ɗora haji a kai, to abin da ya sawwaka gare shi na hadaya shi zai yi. Faman lam yajid fasiyamu salasati ayyamin fil hajji. Kaga salasa a adadun usuliya, adadi ne na asali, salasati ayyamin fil hajji. Sannan wasa ba'atin su ma a adadun usuliya, kaga bakwai bakwai a tara da uku, Allah da kansa ya ce tilka ashiratun kamila is equal to 10, ya zama 10. To su ne a adadun usuliya. In aka kawo wannan za a yi ɗora wannan akai sai ba da wani adadi daban. Wa adana Musa salasina lailatan fa atmamnaha bi asharin fatamma miqatu rabbih 40 laila. To amma da ya tashi wajen aure sai ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana, bai ce isnataini ba, masana, sai zo da shi a burkice. Wasu las, mai kun ce salas, ya ce wasu las, bai ce arba, sai ce waruba. To duk lissafin da aka zo da shi a wannan ba dama ka ɗauko masana ka ce a haɗa da salasa ya baka biyar, ba za ma ka ɗauko masana salas ka haɗa da ruba ya baka tara. Saboda ka ba dama a wuri mata tara. Saboda ka daga iya huɗu kawai za a tsaya, shine adadun ma'adula biha allafazin akhar. To shine wato dilalatu hu ala muradillahi, sai ka nuna maka yanzu gane me Allah yake nufi, me Allah yake nufi. To haka kalma guda ɗaya sai ta fito da abu. Yanzu Sayyid Qutb a cikin tafsir rahimahullah ta'ala, a cikin tafsirin sa fi zilalul Qur'an da ya zo suratul Dariq, yayi ta magana akan halittar mutum. Fal yanzurul insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib. Sai ya tafi akan sulbin rajul wa tara'ibil mar'a, wato tsatso na namiji da kuma wato karankarma na mace. Sai ɗauka ruwan halittar ɗan adam na namiji daga tsatso yake fita sulbu, na mace ko daga tara'ibu. Yi ta magana mai yawa, shafi shafi, a ƙarshe sai ce a ɗibbul hadis akan haka yake, likitanci na zamani akan haka yake. To amma abin da ya ruɗa shi da ya samu wahami Bai ɗauki amfani kalmar baina ba, dan baina ita ce take da dukka wacce take nuna me Allah ke nufi. Ya kharuju min bai, in ya ce ya kharuju min sulbi wa tara'ibi, sai ka iya cewa sulbin rajul wa tara'ibil mar'a, haka ya ce. Amma tun da ya ce min baini sulbi wa tara'ib, na namiji haka yake, na mace haka yake. Min baini sulbin rajul wa tara'ibil mar'a, min baini sulbin rajul wa tara'ibil rajul, min baini sulbil mar'a wa tara'ibil mar'a. Shine kalmar baini ita ce ta nuna me Allah ke nufi. Shine dalalatuhu ala muradillahi ta'ala bi qadari daqatil bashariya. Ga sunan iri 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 iri. Sannan mu kalli harshen Larabci a ƙa'idarsa, idan ka zo da lissafi wannan da nake faɗa ɗin na al'adat, to akwai ma'adud, abin da ake kirgawa. A Larabci idan ka zo abin da ake kirgawa, in namiji ne daga kalmar ɗaya da biyu, to idan namiji ne za ka sa wa lissafin alamar namiji, in mace ce za ka sa mata alamar mace, za ka ce rajulun wahidun. Amma imra'atun sai ka ce wahidatun. Sai ka ce isnani, kaga maza biyu, isnatani mata biyu. Amma daga 3 zuwa 10 kuma lissafi ya canja. Ibn Malik yana cewa salasatun bita'i kullil ashara fi addi ma ahaduhu muzakkara. Idan abin da za a ƙididdige su in maza ne, to za ka cire ta, za ka saka ta a cikin ƙididdigar. In maza ne za ka sa ta, sai ka ce salasatu rijal, arba'atu rijal, khamsatu rijal, sittatu rijal, sab'atu rijal, samaniyatu rijal, tis'atu rijal, asharatu rijal. Amma in mata ne sai ka ce salasu niswatin, arba'u niswatin, khamsu niswatin, sittu niswatin, sab'u niswatin, samani niswatun, niswatin, sannan tis'u niswa, asharu niswa, haka za ka sa. To sai Allah da sai ya ce sakharha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin. Kaga layalin maza mace ne sai ce sab'a layalin babu ta, amma yawmu namiji ne sai ce sab'ata ayyamin wa samaniyata ayyamin ya sa ta. Wajen kissar Annabi Zakariya alaihi salam da ya ce a bashi aya in matarsa ta samu juna biyu, sai ce Allah tukalliman nasa salasa layalin sawiya. Kaga salasa, amma nan Allah tukallima nasa salasata ayyamin illa ramza, kaga da ayyamu namiji ne aka sa masa ta. To inda nake so mu gane, sai Ubangiji Qur'ani ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Waɗanda aka saki mata za su yi zaman idda salasata quru, ƙur'u uku za su yi. Sai aka ce to ƙur'u yana da ma'ana biyu, ɗaya kishiyar ɗaya. Ƙur'u yana nufin tsarki, ƙur'u yana nufin haila. To tsarki shi namiji ne, muzakkar ne a Larabci, haidu kuma mace ne. To me wanne Allah yake nufi? Malikiya suka ce tsarki yake nufi. Saboda me suka ce? Saboda Qur'ani balarabe ne. Tunda Allah ya ce salasata, to namijin yake nufi tsarkin, tunda ta ce ta shigo. Inda ce salasa quru, to haila yake nufi, tunda haka ya ce salasata ayyamin illa ramza, nan salasa layalin, nan samaniyata ayyam, sab'a layalin wa samaniyata ayyamin. To wannan shine wato dilalatuhu ala muradillahi. Wannan zai nuna maka me ake nufi da wannan. Na maganar alhaidu, Ubangiji sai ce yas'alunaka anil mahidi. Kalmar mahid kalma ce sun dindin, amma abu uku take nufi. Tana nufin jinin da yake fita daga jikin mace a wani lokaci ƙayyadajje. Wannan mahid tana nufin mahallin da jinin yake fitowa. Sannan kalmar mahid tana nufin lokacin da jinin yake fita. Da ƙur'ani tashi ba da ansa sai ba da uku, sai ce ƙul huwa azan, kaga an faɗi fassarar ainihin gundarin jinin. Sannan fa atazulin nisa'a, Fil mahidi. Kaga fa atazilun nisa an faɗi mahallin da yake fita, mai gida ya nisanci gurin. Wala taqrabuhunna hatta yadhurna, nan kuma an faɗa maka tsawon lokaci kar a kusance su hatta yadhurna. Sannan sai ce fa iza tadahharna fatuhunna min haisu amarakumullah. Saboda haka ya dahurna akwai wato shi ya dahurna fi'ilin asalinsa ɗahura, ɗahura ya ɗahuru, akwai kuma ta ɗahara ya ta ɗaharu. To wannan ɗahura shine tsarkin da yake zuwa da kansa ba hannun bawa a cikinsa, shine hatta ya ɗahurna. Ma'anarsa shine jinin ya ɗauke, don ba ita ce ɗauke jinin da kanta ba, ko ba ta da hannu wajen ɗaukewar jinin. To sai an samu wannan. In an samu wannan, mai gidanta bai isa ya kusance ta ba. Hatta wannan fa'iza ta ɗaharna, to wani kuma shine wanda za su yi da kansu. Haka wancan injini ya ɗauke shine ɗahurna, ɗahura. Ta ɗaharna kuma suka ɗibi ruwa suka yi wanka, sai biyun sun haɗu da al'uhurar tilƙa'i wa ɗuhurar lazi hudisu wal mar'u bi nafsihi, sannan mijinta zai mu'amala da ita. Sannan wanda iyo matarsa ya sake ta ta zo wannan marhala, in ta yi wannan na ƙarshen, wato kome ya ƙare a gurinsa. To wannan shine min haisu dilalatuhu ala muradillahi ta'ala bi qadari daqatil bashariya. To wannan shine abin da nace dole sai an yi ƙarin bayani. To sai waɗansu kuma suka ce ilmu nuzulil ayati wa shu'uniha wa aqasisiha wal asbabin nazilati fiha summa tartibu makiha wa madaniha wa muhkamiha wa mutashabihiha wa nasikhiha wa mansukhiha wa khasiha wa amiha wa mutlaqiha wa muqayyidiha wa mujmaliha wa mufassiriha wa halaliha wa haramiha. Suka ce wannan shine tafsiri. Ilimi ne na nuzulil ayat, saukar ayoyin alqur'ani yadda suka dinga sauka, wa shi'uniha da sha'anin ayoyin da yadda aka yi suka sauka, da abubuwan da suke cikinsu, da kalmomin cikinsu, da inda za a sa kaza, a cire kaza, a yi kaza. Yanzu kamar guraren da Allah ya maganar jirgin ruwa, wa taral fulka, sai ce mawakhira fihi. A wata kuma ayar sai ce taral fulka fihi mawakhira, sai fara gabatar da fihi sai ne mawakhira, wata kuma ya fara sa mawakhira sannan ya sa fihi. To sai ka gane mai isa nan aka fara faɗa fihi, nan kuma aka bai da ita a ƙarshe, me dalilin da yasa aka haka? Shine shu'uniha. Sannan wa aqasisiha, da kissoshin da suke ciki na alƙur'ani, su ma sai ka fahimce su. Ba dan lokaci ya ƙure ba nake ga na sai in fito mana da inda kissar ƙur'ani yake zuwa da kissa, yana da salo na yinta. Akwai salon alƙur'ani da in zai ba da kissa kawai sai shiga kai tsaye, ba zai wata shimfiɗa ba, sai ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa dairi wa utina min kulli shay. Akai taba da labari har zuwa malikati Saba. Wannan salo ne na gabatar da kissa. Wata kuma zai mata shimfiɗa kamar yadda yawa Ashabul Kahfi. Wata kuma in ya tashi zai mata abin da suke kansa flashback, sai ya fara faɗa maka aƙiba, abin da zai afko a ƙarshe sai fara faɗarsa, sannan kuma sai da ya dinga lissafa maka. In ga karanta suratul Qasas, farkonta abin da ta yi magana halakar Fir'auna, sai da ta gama kuma sai kuma ta da ta faɗa an haifi annabi Musa alaihi. Shi ma wannan salo ne na kissa. Sannan akwai wani salon da kissa take ɗauka, shine abin da tana raba kissoshin, wato fajiwa fajiwa, haɗuwa haɗuwa, za ta rarraba ta. Yanzu ka ɗauki suratu Yusuf, kissa ce daga farko har ƙarshe, amma ta an rarraba ta gida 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 gida, shine fita ta ɗaya, fita ta biyu, fita ta uku, sai an bar da fajiwa. To shi ma salo ne na yanda ake tabbatar da kissa da yanda za a sa ka kai mai sauraro ka huta. To akwai abin da ake kiran suna zara, akwai baɗalu, shine tauraron wanda ake kira baɗalul kissa. Baɗalul kissa ɗin waye? Sannan sai kuma Waɗanda suke wato wanda suke masu kuma tallafa masa, ba su ne ainihin ba, su matallafa ne, su ma sai an kawo su. Kaga ta Annabi Yusuf alaihi salam shine baɗar kissa, amma sai Annabi Yaqubu alaihi salam da sun duk da yan uwan nan ba su ne baɗalar kissa ba, su wannan matallafa ne. Shi yasa wani lokacin sai ga maganar su ta ƙare, ana tafiya an ƙare da su, amma shi tun daga farko har ƙarshe shine. Amma abin da ake so a koya a wannan, tun daga fitarsa daga hannun mahaifinsa alaihi masallatu wassalam har ran da suka sake haɗuwa, har ran da ya bar duniya, duk inda ya shiga da gwagwarmaya da haɗari sai da ya fita lafiya, ba abin da ya taɓa imaninsa. Shine kissa, abin da ake so a kai mu kenan. Sannan yadda ake amfani da lafazi mai tarbiyya shine polite language. Walaƙad hammad bihi, sai ce wa hamma biha, sai aka yi shiru kawai. To la an ra'a burhana rabbi, amma a fito da abin yanda aka yi ba a yi. To wannan akasis kenan. Sannan hatta a rubutu na Alkur'ani yana taimakawa wajen fahimtar kissa ɗin, kamar yadda na taɓa ba mu labari cewa wadda Annabi Yusuf alaihi ya fito a guje, matar sarki ta biyo shi, alfa ya sayyidaha ladal babi. Kalmar lada a larabcin ka samu lamun dalun, to ya ara za ka yi shi da ake ce da ta al'alful makasura, ba baladi ladi ba, lada, sai ka yi sha haka. To in ka sa ta da wannan aliful makasura, in ka ce alfa ya sayi da haladal babi kamar can, in aliful makasura ne wannan, to mai gidan ya shigo daga ciki, a nan suka riske shi yana daga cikin ɗakin. Amma in ka sa alif a miƙe ya zama alif taɓare, ladal babi, lada akwai alif, albabu akwai alif, kaga alif taɓare a wajen masu karatun Ƙur'ani. Shi in ka sa alif miƙaƙƙe to yana daga waje tab da zai shigo, inda abin yake nufi kenan. To shine ilmu a ƙasisa, yanda ƙissoshin suke. To akwai nazara, su ne masu kallo. Da aka zo ƙisar annabi Musa alaihi salam, baɗalil ƙissa shine annabi Musa alaihi salam da kuma shi Hidir alaihi salam. Mu kuma da muke karanta Qur'ani mu ne nazara. To da abin da ya dinga faruwa, wannan ya fasa jirgi, baɗalar kissa bai san me yasa aka fasa jirgi ba. Aka kashe yaro, baɗalar kissa bai san me yasa aka kashe yaro ba. Aka gina katanga, bai sani ba. To da baɗalar kissa da mu masu sauraro duk matsayin mu ɗaya. A lokacin da warwarar za ta zo hallu, a lokacin ya sani, a lokacin muka sani. Kaga ya ce amma safi na tufakanin limasaki ne amaluna fil bahari kaza kaza, shi a lokacin ya sani, lokacin muka sani. To akwai kuma inda za a zo baɗalar kissa, kai ɗan kallo ka san abin da ya faru, baɗalar kissa yana bosorowa. Shine Allah yake cewa inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idza qasamu la yasrimunna musbihina wa la yassunun. Amma me biyu ba, Allah ce dafu alaiha da'ifun min rabbika wa hum na'imuna. Kaga mu masu sauraro mun san jawara ta tafi da gonar, amma sai suka tashi kuma suna rada, ana sanda sadab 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 cikin dare a tafi gona a kwashe, kada talakawa su samu labari. Dan dama sun ce mahaifinsa almubazzaranci yake, in ya tashi saukar dabino zai gayyaci talakawa. In aka so a yi shimfiɗa ƙarƙashin dabino, aka sare wanda ya sauka nasa, wanda ya suba ƙasa na talakawa. Sai suka ce yana almubazzaranci, yana ɓadda rabin dukiya, kusan rabi a gurin talaka. Saboda haka in mahaifinsa ya rasu, talaka sa ci gidansu. Yana rasuwa suka ce shikenan, talaka ya daina samu. Aka shirya ba za a faɗi ranar yankewa ba, aka tafi cikin da asuba. Fandala wahum yatakhafatuna ko Allah ya kulanna yau alaikum miskin. Ana ta sanda sadab sadab sadab, suna zuwa sai suka tadda gona ta zama toyi. Kaga mu da muke sauraro mun san abin da ya faru, suna sadab sadab dariya za mu musu. To Qur'ani da wannan salan na ba da kissa wanda zai baka nishaɗi yadda zaka saurari Alqur'ani. To shine ilmu aqasisa. Sannan al asbabun nazila fiya da asbabun nuzul da kuma tartibin makkiha wa madaniha, Yadda aka jera ayoyi, surori makiyai na Maka da na Madina, guda kaza na Maka, guda kaza na Madina, ga abin da ake nufi da ayoyin makiya, ga wanda ake nufi madaniya. Sannan akwai muhukamiha wa mutashabihiha, da sanin muhukam na Alƙur'ani shine lafazi na ƙarshe warawara wanda baya karɓar tawili, shine muhukam. Mutashabihu kuma shine wanda yake a rikice, wannan sai dai ka bar wa Allah cewa ma ya alamu tawilahu illallah warasihuna fil ilmi yaquluna amanna kullu min inda rabbina. Sannan da nasikh da mansukh wanda na faɗa tsazu, da kuma khasu da amu. Qur'ani yana da khas da am. Shi am na Alqur'ani sai ka gano ayoyi da suke am, wato umum suke nufi. Shi ko umum yana da daraja wajen guda takwas. Idan aka zo da kalma da al, to amma ce ta haɗa komai da komai. In aka zo da ita da idafa da kullu, ka ce kullul musulmi, shikenan duk musulmi ya shiga ciki, ta zama am. To ita da kuma al'ismul mausul shi ma haka. Ubangiji subhanahu ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Duk wacce aka saki za ta zauna jiran idda ƙur'u guda, wato tsarki uku. Kaga kalma ce amma, amma sai ƙur'ani ya iktisasin ta yanke wani, sai ce idan kuka auri mata sun maɗallaƙatu mohunna min qabli an tamassuhunna fa malakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. So ta khas, ita ce khasa, ta so ta taƙaita waccan akan waɗansu, ta kuma fidda waɗansu, ta fidda waɗansu. Haka wacce ta mijinta ya mutu ya tarabbasu na mai an na arba'ata ashuran wa ashara, amma sai aka ce ulatil ahmali ajaluhunna an yadana hamlahunna, shikenan an wannan shine ilmul am wal khas. Sai ko mutlaq da muqayyad. Mutlaq shine zai bar abu sake, muqayyad kuma sai ya daure shi da wani abu. Kaga maganar zihari, sai Ubangiji ya ce wanda suka yi wa matansu zihari za su yanta fatahariru da qabatin min qabli an yata masa, shikenan fatahariru da qabatin yanta bawa kawai sai ya shiru, shine mutlaq. Amma da ya zo wajen kisan kai sai ce fatahariru da qabatin mu'mina, kaga ne ya daure ta sai da wannan siffar za ka yi aikin da ake so. To wannan shine sai ka san irin wayannan mutlaq na Qur'ani da muqayyad na Alqur'ani. Sannan sai ka san mujmal da mufassir. Mujmal shine Qur'ani zai faɗa ba a dunkule, yace aqimus salata wa atuz zakata, shikenan sai ya shiru, mujmal. Amma wayannan mafi yawan su mufassir ɗinsu daga hadisi izo. Annabi na sai ce ga lokacin da ake sallah, ga yanda ake alola, ga yanda ake kaza, ga nisabin zakka, ga abubuwan da ake fitarwa, ga yanayinta. Wannan shine mufassir. To a Qur'ani shi ma ana samun wannan wanda zai zo ya fassara abin da wannan yake nufi. To su ma mahallai ne dai da yawa. Sannan halaluha wa haramuha, da kuma halak ɗin da haram shi ma. Sannan wada wa wa'adiha wa wa'idiha, da kuma alƙawari da narko. Wa'adu da Allah ce wanda yi kaza yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, shine wa'adu. Wa'idu sai ce man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Wannan wa'idi ne. To sai ka gane bambancin wa'adu da wa'idu. Allah baya taɓa canja wa'idu, amma wa'adu kai, amma yana canja wa'idu. Sai mutum ya fahimta, an ba haka ba sai ya dawa. Baya canja wa'adu. In yace wanda iya aikin alheri zan sa shi aljanna, zan mar kaza, Allah ba zai canja ba. Amma yace wanda ya kaza zan sa shi a wuta, yana iya canjawa. In ya canja wannan girma ne, afuwa i masa, babu kaskanci a ciki. Amma wancan akwai kaskanci, a faɗa alkawari na alheri a fasa. Idan mutum ya ce da ɗansa, in kai ƙoƙari ka ci jarrabawa ta ɓangare kaza, zan sai maka mota. Da ya ci sai ki sai masa mota. Kaga wannan wa'adi ne, in ya canja shi ya zama ƙaramin mutum, girma ya faɗi. To haka Allah baya wannan.
Amma in ya ce in ka tafi ka gota 12 baka dawo ba, sai na hana ka kaza da kaza, kuma sai na ɗau mataki kaza a kanka. Da ya tafi da ije sai ya dawo, sai faɗi uzuri, sai shi je ka ne maka abu nan halin girma ne. To shine wa'idu. To Allah yana wannan. Sannan wa amruha wa nahyuha, da umarni da kuma hani, wa ibaruha, da ibra wato izina da take ciki, wa amsaliha, da kuma misalai da Qur'ani yake bayarwa. Da kamar misali ne yake cewa wanda suke bauta wa wani Allah, lan ya ake bauta masa ba Allah ba, lan ya khluqu zubaban wala wajtama'u lah, ba za su iya halitta kuda ba ko da sun haɗu sun haɗa ƙarfi guri ɗaya. Sai ce Allah ce don ibada misalin rashin ƙarfin ma na duk makhluki, in duk duniya ta haɗu, duk duniya ta haɗu gaba ɗaya, ba mu isa ba, mun yi ƙanƙanta, mun yi tsararo. Idan kuda ya sauka kan alewa ka ya tsotsa, mu haɗu mu kwato abin da ya tsotsa. Ya ce in ya salbahu zubabu shay'an la yastanqizuhu minhu da'ufa talib wal madlub. Shine amsalin na alqur'ani. Ya fito ya gaya maka inda zai gaya maka inda dole sai ka da baka isa komai ba. Kuma kowa ya san haka. In duk duniya ta nan kuda ya hawa ya tsotse, aka dafo maka abinci ya zo ya tsotse romo, ya ci alalas, ba abin da za a iya masa, ba gaban alƙalin za a karɓe shi ba ne zai kama shi ya tatse ya fidda wannan abu. Shi ne ƙarshen raunin halitta, ba ta isa komai ba. Yasa Allah ce ma qadarullah haqa qadari, shine amsal. To suka ce wannan shi ake kira tafsiri. To wannan anan za mu tsaya. In Allah ya kai rana ita ko sai magana akan meye ta'awil. In mun gama ta'awil ko sai magana meye tarjama, sannan mu komo kan littafin Shaula ibn Hudi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
كبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.